Shi zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina. Matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo. Da ɗaki gidansa Baban Ladi duza ya ba ku 'ya'yan kuka. Inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai. Waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu iko.
Rayuwa komai a shi
Bismillahi Allah. Masha Allah. Yawwa mai gida.
Wata rana mawadaci.
Alima. Ya ce? Kin ga yarinyar nan.
Alima ko karuwa? Tab. Yau akwai ruwan tafashinki a gidan nan. Zo ki wuce.
Alima? Kin ga? Shige.
Za ki wuce ko sai na yi tsalle na shige a wuce.
Wuce mana ki je. Lallai yarinyar nan. Da shiga da ita ciki ni ma gani nan. Shakiya. Ta. Au, na ce ba za ki gaya mun inda kika je kika kwana ba? Wallahi idan ba ki gaya mun inda kika je kika kwana ba, wallahi yau in na rinka tafkakki a gidan nan, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ba za ki gaya mun ba na ce? Au, to tsaya kina yi min matsai ido ba za ki gaya mun abin da na tambaye ki ba. Mariya, da Allah ba ni buta in shiga ban ɗaki. Kuma kar ki yadda ki batta ta sauke hannunta har sai na fito daga ban ɗakin. Zan zo in ga abin da take yi. Ni da ke ne in na fito.
Karuwa mai kyau da daddare. To nawa ya baki? Munafuka. Ke, wannan yarinya, wannan yarinya. Au, ni kike zagi? Ni kike zagi?
Ni kika zagayen nan? Ni zaki zagan min iyaye? Me na miki? Inna lillahi, ƙarya zan miki, sharri zan miki.
Ila Mariya, kuka kuma? Me ya kawo kuka?
Wallahi in ba biyayyen aure ba, yadda za a ce wannan yarinya ta zagar min iyaye.
La ilaha illallah Muhammad. Alima ce ta zage ki? Ke Alima, kika buɗe bakinki kika zage ta ko? Kya ga yadda za mu yi da ke a gidan nan.
Hai, yanzu wannan yarinya ko wani hali take ciki a yanzu? Hakikanin gaskiya abin da yarinyar nan take gaya min in dai haka ne, ba makawa sai sun cutar da ita. Domin babansu ba magana wanda yake ji sai ta matarsa. Ai. To kai banda abin ka Sardauna, kai da ba garinku ba zuwa kai bautar ƙasa. Ya kamata ka mai da hankali ka yi abin da yake gabanka domin ka samu ka gama ka koma cikin ahalinka lafiya. Amma kuma gaskiya dai ina da burin taimaki yarinyar nan. Tana buƙatar kulawa musamman a cikin halin da take ciki a yanzu. To amma kuma yanzu ko ta ina zan fara? Ban san ta hanyar da zan fara taimakon yarinyar nan ba. Amma dai zan yi iya iyawata domin na ga na taimake ta. Zan gani, zan gwada.
Ki yi haƙuri. Ya kamata ki gane kowane ɗan adam da yadda Allah yake jarabtarsa. Ke ba mamaki wannan ita ce jarabtarki. Amma idan kika haƙuri komai zai zama ƙarshe insha Allah. Kin ji?
Amma me yasa ne rayuwa ta zo mana a haka?
No, ki daina faɗa haka. Idan kika yi haka za ki saɓa wa Allah. Duk ɗan adam idan Allah ya jarabce shi yana ansar ƙaddarar ne a matsayin jarabta. Ki yi haƙuri, ki daina faɗa haka, kuskure ne. Amma yawwa mai rasannu.
Alima, in wannan ki wanke fuskanki.
An shi ki wanke fuskar ki sannu, ki yi haƙuri. Yanzu Mero, koma gida ya kamata ta koya za a yi kenan?
Gaskiya ni ina ganin kawai gwanda ta koma gida. Saboda ta riga ta gama cika burinta na rubuta last paper ɗinta. Ko ta tafi gida fa duk abin da zai yi mata ba dai zai yi tsauri ba tunda ba zai kai su kashe ta ba.
Haka ne, yanzu kina gani idan ta koma ba za su iya mata illa ba kuwa Mero?
Duk wani uba na gari ba zai yi wa ɗansa hukunci fiye da abin da ya aikata ba. Duk wani abu da zai yi mata dai na san insha Allah ba zai abin da zai cutar da rayuwarta ko ya cutar da jikinta ba.
Haka ne, amma ni ina gani kamar matan nan tunda kin ga ba mahaifiyarta bace ba. Za ta iya mata wani abin saboda kishin ba ita ta haife ta ba wallahi.
Sardauna, kawai Allah yana tare da Alima bayan da muka iya.
To, ungo, ki goge fuskarki.
Na gode.
Hakan muke so ka ce, ashe zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron
Matar tawa za ki zaga saboda tsabar rashin mutunci? Eh? Saboda tsabar rashin mutunci sai kin nuna cewa irin ɗabi'ar da wanda ta kawo ki duniya ta yi kenan ko? To wallahi baki isa ba. Dole ne yanzu ki tashi ki bata haƙuri.
Ai da baka nan na gaya maka, wallahi cewa za ka yi ƙarya nake yi.
Haba.
Gashi dai a gaban ka aka yi.
To saboda me zan ki yadda? Hajiya, kina tunanin ban yadda da ke ba ne? Ai duk abin da kika faɗa haka ne, na san ba za ki gaya min ƙarya ba. Ki tashi ki bata haƙuri. Au ba za ki tashi ba, tsayawa za ki kira kallo na ko?
Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.
Magana jiya ta tabbata.
Magana jiya aka yi mai jiya aka ce me?
Ciki ta ɗauko mana. Abin kunya ya tabbata. Ko cikin wata nawa ne? Oho.
Ciki fa kika ce.
A'a, banza tana kai zomo kasuwa ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke! To ko wallahi tallahi, wallahi tallahi ni da
Mama ya lube, ayye mama ya lube, oya oya, oya oya, oya oya, mama ya lube.
Kai. Ka dakata da wannan abu.
Ba fa wani abu ba ne ba fa wallahi. Kaga jiya ne ba mu bacci ba a gidan nan, mun ci uwar sa ba da ni da mata, an gaya maka ba bacci ko karya ban ba. Shine yanzu rana ta nace bari in ɗan yi ko jalof ɗin taliya ne ɗan ci.
Cewa ne ma ka dakata da wannan abu.
Au, wai ba zan ci abincin ba kenan? Haka zan zauna in kwana da yunwa? Haba dan Allah, dan Allah kai haƙuri mana in ci gaba da abuna.
Ni kake kunkuni?
Ba fa magana.
Na taso suna ci uwarka a
Ya haƙuri. Dan girman Allah ka zauna, kar ka taso, kar ka taso. Ba dai abu ne ba ka so a yi ba, na yi jajjage.
Na bi jajjagen da gudu ba wando.
Mero.
Waye nan? Waye wani ɗan wahalar ne yake mata yake wa Mero wannan kiran mafarautar?
Sardauna ne.
Ah, ka manta mata wannan ne.
Ya haƙuri.
Waye? Kan dai yaron nan ne. Yaron nan fitsararre mara kunya, ko ba shi ba ne ba?
Da Allah ki haƙuri Baba Mero. Ina son ganin Mero ne.
To, me za ta yi maka? Wata magana za ku faɗa?
Ba abin da za ta yi mini, muna zan yi wata magana da ita ne.
Eh, ka ce in yi haƙuri mana ka cuce ni. Ka ɗauka don saboda muna cikin gidan nan ya ta watsatsiya ce?
Ki yi haƙuri, ba ni da mugun nufi a kanta, kawai dai ina son za mu yi wata magana ne ni da ita.
To me za ku faɗa? Wan me za ta yi maka, me za ku faɗa? Munafikin Allah ta'ala? To kaga, bar ganin mu muna gidan haya, gidan maza, gidan waɗannan ƙarta ƙartan ƴan iskan. Ka ɗauka mu ma watsatsin ne. Saboda ka ga mu nan muna zuba ba abin nan shine munafikin Allah ka zo ka ɗauka gidan ba kowa. Da ba kowa a gidan shine za ka sallallaɓo ka shigo ka zo ka yi min aika aika. Munafikin Allah ta'ala. Karatu ka zo ka gaya mata ko hadisai. Munafikin Allah ta'ala ya sallaɓo ya ɗauka gidan ba kowa wuf ya faɗo. Munafiki.
Ke, ba za ki faɗi wanda ya miki cikin nan ba? Na ce ba za ki faɗi wanda ya miki cikin nan ba?
Wallahi anti ban san komai ba.
Ka ga munafuka ko? Za ki faɗa ko sai na shaƙe miki wuya na kashe.
Wallahi anti ban san komai ba wallahi.
Idan baki gaya mata ba. Kin ga ke kin ga ni fa ba abun kunya ba ne in sa wuƙa in yanka ki kowa ma ya rasa ki akan wannan.
Wallahi anti ban san komai ba.
In gani, in gani, mu ga idanunki. Aha.
Ki duba ta da kyau, ku ne kuka san abin.
Munafuka. Wata kuma ba cikin ba ne.
To ba cikin ba ne menene?
Ta yi malaria ta je ta kwaso inda ta kwana.
Malaria kuma ko?
Yi to.
To da sauƙi sauƙi kenan.
Ban ga goshi na ƙyalli ba kuma ban ga fata tana haske ba.
To, dama dama dai.
Amma fa
Gara dai a ce malaria ce.
Amma fa ban tabbatar ba. Ta iya yiwuwa ta ɗauko cikin bai bayyana ba ne sai nan gaba.
Tab.
Mama ta.
Ai fa Alima wallahi da sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Sai kin kwammace ma baki zo duniya ba. Ba za ki gaya mun ba?
Mama ta.
Ya za a yi ta faɗa maka kai ma inda ta je ta kwana? Zai wuce gidan karuwai ne ko kuma ɗakin wani gardin?
Tab. Ina Alima wallahi tallahi kin ɗauko dala daga mu. Kin ɗauko dala daga mu wallahi. Tab. Alima ki shirya tafiya lahira kawai.
Eh.
Ki shirya tafiya lahira.
Da ma ya fi miki.
A to me ke. Wai ma wani hanzari ba gudu ba. Yaushe ne ma da kika ce za ki rinƙa mata abincin siyarwa ɗin nan?
Makira ce munafuka. Daga ganin na saro gyaɗa zan ƙulla mata ta kama hanya ta gudu bata dawo ba.
To shikenan.
Yanzu gyaɗar tana ɗaki.
To shikenan ki dafa gyaɗar a ɗora mata magani. Ta ija. Alima!
Mama ta.
La. Ka ji wani munafurci kuma
A sai ki je lahira ki dawo da ita.
Ki je lahira, tafi, tafi lahira ki dawo da ita.
Au yanzu ke ba za ki wa uwar taki addu'a ba, shine za ki buɗi baki kina mamata mamata salon a ɗaga ta a kabari.
To.
Daman bata koya miki tarbiyyar arziki ba. Ya za ki mata addu'a? Ai sai dai ki ta mamata mamata.
Kai, wannan wani irin gida ne? Wannan wace irin jarababbiyan mata ce a cikin gidan nan?
Abokin galiya aka yi.
Ke baki iya sallama bane ba?
Au, da ka shigo cikin gidan nan, kana tunanin akwai wasu amintattun mutane ne a cikin gidan nan har da kake neman aminci?
Ok, ba aminci a gidan, to ni akwai aminci a ɗakina, don haka fita ki ban mana ɗakina.
Kaga da Allah malam dakata. Ni fa zuwa na in taimake ka. Gani ne ka fara shinshina yarinyan wancan tsohuwan matan. Kaga, abokin gali, me kake nema, me kuma kake bukata? Duk dai abin da kake bukatan nan, babu abin da babu a nan gurin.
Kin ga da Allah fitan mun daga ɗaki, ni bana ba irin wannan layin nake ciki ba. Dan Allah ki fita ki bar ni in yi abin da ya kawo ni. Me haka?
Yanzu kai ba
Ba ai muna abin arziki bane, ba wannan layin nake bane. Abin da ya kawo ni na zo in yi. Ke ma ina miki fatan Ubangiji ya saita ki ku yi aure da wannan bugaggen saurayin naki.
Yanzu shikenan ba abin da za.
Dan Allah ki je ki fitan mun daga ɗaki ki bani. Oh my God, see this girl wey.
Wai kin ganna na mai ni da na ɗan shiga rintsa zafi.
Malam akwai zafi.
San gumi kamar ana zuba.
Dan wahala kawai ana nuna maka arziki kana.
Wallahi malam gidan nan babu komai kuma gashi.
Oh, ni Sima, dan Allah ku kalli mace iya mace, amma ta zauna tana lallaba wannan gurgun miskini.
Ke akan me zaki dinga kushe min miji?
Haba ke da.
Wallahi tallahi in ban taso nan na zaune ki ba.
Matsala ta da ke kenan.
Haba, haba malam, ya za a yi ta dinga A gabana ta dinga kushe min kai.
ki daina kula waɗannan yaran. Kaddara ce ta haɗa mu da 'yan titi. Ya za mu zama ya haɗa ka da yara.
To wai ke yanda kike ma a haka har kina iya kushe halittan wani?
Baiwa Allah ki rufe min baki. Ni ga gwara su zaman aure suke zaman ibada suke yi. Ke ko mutumin da ke zama da shi a unguwan nan, kowa ya san bakin uwa ne da shi, sannan duk unguwan nan sun mishi baki.
Ke wallahi ba daɗin ina tausayin ki a cikin gidan nan ba, da sai jikinki ya gaya miki.
Kan uba.
Amma ina so ki sani hukuncin da zan miki a cikin gidan nan sai na mai da ke kamar kujeran zama wanda zan zauna a kanta idan zan yi aiki.
Da na yi asara a ce kaman ki saba min a cikin gidan nan.
Ki ci gaba ki gani, ki ci gaba da kai ni bango a cikin gidan nan, na kuma gaya miki.
Ɗaya, biyu, 200, 300, 1,000, 2,000 da naira 20. 2,000 da naira 20. To, ikon Allah. Yau kuma ina za ki je yaɗa da'awar? Ina magana kin yi min shiru. Daƙiƙiya mai kan kifi, ‘yar wahala. Za ki je ki wuce ki cire hijabin nan ki ɗauki mayafi ki rataya ko sai na tashi na tattaka ki. Ina magana kina tsaye, ke ai jaka ce sai an taɓa lafiyarki. Banza algunguma. Ta fito da wani hijabi wani sai ka ce wata malama. Ba a kanki nake so in ga hijabi ba. Ke, ni fa ba neman ba yaɗa da'awa zan tura ki ba. Neman samari zan tura ki da na kashewa. Yau ba ki je ki samo mana na kashewa ki rataye mayafin nan akan kafaɗarki ko kuma in tashi jikinki ya gaya miki.
Kamar ya?
Kamar yadda nake faɗa, ki rataye shi akan hawabi mara mutunci. Naira ɗaya idan ta wallahi idan kika dawo da gyaɗan nan jikinki sai ya gaya miki, kuma naira ta ɗaya in ya ɓata sai kin biya ni. Munafuka. Algunguma.
Mutanen Maiduguri kenan, shi wa Araf. Ɗaya daga Maiduguri, ɗaya daga Ghana ne ko ina ne?
Gali.
Ba ku da matsala. Na'am.
Gali.
Ina jinki.
Mahaukaciya ce ni ta asali. Gali. Na rantse maka da Allah, babu ƴar iskan karuwan da za ta kwana a cikin ɗakin nan yau wallahi. Ba wanda ya isa.
Dama ɗakin ki ne nan gurin dama?
Ƙwarai da gaske kuwa Gali. Ɗaki na ne nan, idan kuma ka isa, to wayannan ƴan matan su kwana a cikin ɗakin nan mu gani.
Dakata da Allah. Wallahi na fi ki hauka. Na fi ki dattin ƙwaƙwalwa a kaina in gaya miki. Ba na shan komai sai ruwa fiya wata, amma iskancin da zan buga shi.
Mai shan ƙwaya ba zai gaya min shi ba. Zo ku kwanta. Kwanta, baje a nan gurin. Allah sarki.
Gali, wallahi babu inda zaka fita ka je a cikin gidan nan. Sai dai ka fita da wayannan ƴan iskan ka.
Ba an hanya wuce.
Yau, ke zo nan. Zo mana. Zo. Ajiye farantin nan mu gani. Nawa nawa?
50 50.
50. Duk kuwa ɗaya naira 50. Wannan kantin bai mun daɗi ba. Da yake kallo na ne?
Ba komai.
Tashi ki je.
Kuɗi.
Me?
Kuɗi na.
Nawa?
900.
900. 900. Amma har da ke go?
Kamar ya?
Kina son baki 900? Zo mu zagaya nan sai mun haɗa baki 900.
Ni ba inda za mu je, amma gaskiya sai ka ban kuɗi.
Tashi ki bar nan gurin. Ki tashi ki bar nan gurin.
Don Allah.
Idan baki bar gurin nan ba, idan ba ya ne miki fyaɗe a nan gun ba, Allah ya tsina.
Don Allah ka rufa min asiri don Allah.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Eh, da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina. Matan aure ku zo, da masu zaman kansu ku zo. Da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku 'ya'yan kuka. Inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai. Waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu ikon Allah. Baban Ladi ikon Allah, waza ya ja da Baban Ladi. Baban Ladi, yeah, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi. Mai kuɗi uban talakawa mai gaisuwa ga Baban Ladi, yeah, yawa.
Ashe zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.